Sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Barka da Hantsi Najeriya. Shirin kamfanin yada labarai na Leadership da muke gabatar muku shi kai tsaye a ɗakin watsa shirye-shiryenmu da Last Word da ke babban birnin tarayya wato Abuja. Sunana Yusuf Sha'ibu da zan jagoranci shirin. Tare da ni akwai abokin aiki na da zai taya ni gabatar da shirin.
Idris Aliyu Dauda.
To, shirin namu na yau ba mu kaɗai ba ne, akwai shugaban sashen intanet na Leadership Hausa, Muhammad Bashir Amin, da zai shigo cikin shirin. Akwai kuma gogonku na wasanni Abba Ibrahim Wada, sannan akwai kuma wakilinmu na jihar Bauchi wato Khalid Idris Doya. Duka za su shigo cikin shirin na namu na yau domin tattauna yadda hukuncin kotu ya kaya a jihohin Kano da kuma Bauchi. Shirin namu na yau zai fara ne da kawo muku manyan kanun labarai da wasu jaridun Najeriya suka wallafa a yau Alhamis. Kana daga bisani za mu duba batun hukuncin kotun zaɓen sauraron kararrakin gwamna wanda aka yanke a jiya Laraba kenan tsakanin jihohin Kano da kuma Bauchi. Kasance tare da mutum daga farkon shirin har izuwa ƙarshe. Idris Aliyu Daudawa, mai babban labarin Leadership ta fara gabatar.
Babban labarin Leadership shine ana zaman ɗarɗar a jihar Kano sakamakon hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe na gwamna wanda aka fafata tsakanin Gawuna da Abba Yusuf wanda aka fi sani da Gida-Gida. Daga ƙarshe dai kotun ta bayyana cewa Gawuna shine ya ci zaɓe. Wani kuma babban al'amari, Kanawa sun ci gaba da nuna cewa lalle Kano ko da ne ka zo an fika. Saboda wannan karin jihar Kano ce jiha ta farko wanda aka fara bayyana hukuncin zaɓe wanda aka yi shi ne ta na'urar zamani, fasahar zamani, saboda alƙalan Zoom, saboda su alƙalan suna Abuja.
Wannan haka yake. Zoom kenan.
An sa dokar hana yawo ta awa 24 ko?
Lallai kam.
Sannan kuma jam'iyyar NNPP ta ce wannan ba wani al'amari ba ne.
Za ta ɗaukar ƙara kenan.
Za ta ɗaukar ƙara. Yayin da gwamnan jihar Enugu ke jiran sanin makomashi yau.
A yau kenan.
Kwarai kuwa.
To.
Sai kotun ƙasar Amurka ta buƙaci jami'ar Chicago ta bayyana bayanan a makarantar Bola Ahmed Tinubu wadda ya yi ta jami'ar Chicago. Shine labari na biyu. Sai babban shugaban kotun koli ta ƙasa wato mai shari'a Olukayode Ariwoola ya bayyana damuwar shi a kan yadda a su kotuna har yanzu suna da shari'u daban-daban waɗanda ba kai ga kammala su ba.
Na biyu kenan. Daban-daban kenan. Eh.
Don haka ya yi kira ga 'yan Najeriya cewa ba kowane al'amari ba ne za su je kotu, su riƙa samun kansu haƙuri. Kana ji na ko?
Ina jin ka. Wani ne labari na gaba?
Labari na gaba shi ne dangane da wato ƙungiyoyi masu zaman kansu, wato Civil Liberty Organization, suna rashin jin daɗin su akan yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake naɗa 'yan gaban goshin shi, ko in ce 'yan ma'abban siyasa a matsayin kwamishinonin zaɓe. Sai labari na gaba yadda ke cewa 'yan majalisar jihar Ondo sun fara shirye-shiryen tsige mataimakin gwamnan Lucky Orismora Aiyedatiwa da tiwa saboda zargin shi da ake da amfani da mukamin shi ta hanyar da bata dace ba. Labari na gaba, ministan ta da karafa wato Dele Alake, a jawabin da ya gabatar a Majalisar Ɗinkin Duniya taro na 78, ya ce Najeriya za ta iya samar da bukatun ma'adinai ga duniya gaba ɗaya, inda ya ce ma'adinan sun kai dala biliyan 70. Sai gwamnati ta yi kira ga 'yan Najeriya cewa kar su damu kansu ko su hana
Kansu bacci.
kansu bacci game da yiwuwar tafiya yajin aikin da ƙungiyar wanda na baba sai baba ta gani.
Ƙungiyar ƙwadago take shirya. Lallai kam.
Ministan kwadago Tsohon gwamnan Plateau Simon Lalong ya ba da tabbacin cewa haka jama'a su kwantar da hankali saboda mataimakin shugaban ƙasa a Kashim Shettima ya shigo cikin al'amarin.
Samuel Lalong. Kuma yana ganin za a samu matsala
Ƙwarai kuwa, saboda ina ganin yau ci rana ta ƙarshe, Alhamis ne, idan ba yi ba wani abu suna iya zuwa yajin aikin sai babu ta gani.
da za tattauna.
Ko da ke dole ne 'yan Najeriya su abu ne saboda idan aka shiga wannan yajin sai abin da ya hali yi.
Damuwa yajin aiki To kaga dama ita tun farko ƙungiyar kwadugo ta ba da kwanaki 21 ne, wanda a yau ne wa'adin yake cika ƙarshe kenan, yau 21 ga wata. So matuƙar in ba su daidaita da ta gwamnatin tarayya ba, so za su tsundama akan wannan yajin aiki, wanda ba a fatan a shiga irin wannan yajin aiki, domin duk yajin aikin da ka gani yana daƙile ba harkokin tattalin arziki da kuma kawo naƙasu a ƙasa baki ɗaya. Ba gwamnati kaɗai za ta yi asara ba, a'a, jama'a da dama za su tafka asara idan matuƙar wannan ƙungiya ta shiga wannan yajin aiki.
Babban ma asarar da zai yi za ta ƙare kan talaka. Dama shi ta talaka su wani yawanci yanzu sai mutum ya fita zai nemi wanda abin da zai ci. To idan ana yajin aiki ina za ka je?
Gaskiya ne. Gaskiya, to Allah ya sauka.
To Allah ne shi kiyaye.
To
Allah sa ita dai gwamnatin a yi gaskiya da gaskiya.
To ni kuma jaridar da ke hannuna, jaridar Blueprint, ita ma labarin gizo ne ba wuce makoki, ta buga babban labarinta ne akan a daidai lokacin da kotun sauraron karar zaɓen gwamna a jihar Kano ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP.
Haka ne.
An saka dokar hana fita na tsawoyin na awanni 24, wanda kuma 'yan sanda a yanzu haka sun gargaɗe masu shirin tada zaune tsaye lalle su bi doka yadda aka tsara ta, a zauna lafiya.
A bi doka a zauna lafiya ƙwarai kuwa.
In mutum ya ƙi bin doka kuma
An yi tunani na sa wannan doka ta awa 24 don saboda dama wasu za su yi amfani da wannan al'amari ne. Wasu ma ba 'yan siyasa ba ne. Za su yi amfani da wannan al'amari su sace-sace ɓata gari.
Sosai kuwa. To ga kuma wani labari na biyu na cewa ƙungiyar kwadugo da 'yan kasuwan mai sun buƙaci gwamnatin tarayya ta saka wani ƙaramin tallafi a cikin tallafin mai, saboda sun lura cewa lallai wannan idan aka ci gaba da tafiya a haka, za a hawan farashi zai ci gaba da hawa matuƙar in dai ba a saka wani ƙaramin tallafi ba ko kuma tallafi na wucin gadi ne.
Kuma ana iya yin wani al'amari da ake cewa ci gaban mai ginin rijiya. Shi yana ƙara zurfi amma yana ba da labarin cewa ana ci gaba da samun ci gaba saboda ana samu ana yin zurfi.
Da samun gaskiya ne.
Shi yana ƙara yin ƙasa. Yana magana da ƙyar ake jin shi amma yana cewa ana ci gaba. To irin ci gaban da za a yi kenan idan ba a sa shi ɗan ƙaramin tallafin ba don su masana ne.
Gaskiya ne. Ga kuma labari mai taken babban sufetan 'yan sanda na ƙasa ya yi kira ga mutane da ke jihar Imo lalle su kwantar da hankalinsu. Wannan ya zo ne a daidai lokacin da aka samu kisan gilla da aka yi wa jami'an tsaro a jihar ita Imo ɗin. Kaga matuƙar inda za a samu a kashe wanda yake riƙe da bindiga wanda kuma yake samar da tsaro, kaga za a iya cewa abun ya kai la haula wala quwwata kenan.
Ƙwarai.
Allah ya sauka.
Amin.
Ga kuma wani labari mai taken jirgin sojin saman Najeriya mara matuki ya halaka 'yan ta'adda guda takwas da kuma lalata manyan makamai a jihar Borno.
Allah ƙara ba da sa'a a samu wannan.
Lallai kam. Akwai labari na ƙarshe, duk da dai akwai labarai da dama a cikin wannan jarida, amma da labaran duk yawanci jaridar Leadership ta riga ta kawo su.
Ƙwarai kuwa.
Za a iya cewa labari na ƙarshe wanda zan iya karantawa shine da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce 'yan ƙasashen waje masu haƙan ma'adanai lalle su suke ƙara ruruta wutar rikici a nan Najeriya, sakamakon su kawar da hankalin gwamnati da mutane su gudanar da ayyukansu na haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba.
To ai ina ganin suna da laifi ba su da laifi. Saboda ai sai bango ya tsage kadangare ka samu wurin shiga.
Wannan haka yake.
Gwamnatin tarayya ce ko gwamnatin jiha ita ce ta ba su dama suka shigo har su
Ma'adanai.
Ma'adanai.
To amma ka san akwai waɗanda suke haƙa ba bisa ƙa'ida ba.
Eh, to ai shi din ne.
To ka gani, so kaga idan har za a haƙa ma'adanai kuma ya zama da cewa a tusa 'yan ƙasa a cikin rikici, kaga ai a kuɗin ba zai ma 'yan ƙasa amfani ba, ko da a ce gwamnati za ta samu kuɗin shiga ta hanyar bari a haƙa ma'adananta. Sai ya ce Allah ya sawaka kenan. A daidai wannan gaba za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu tattauna da wakilan namu waɗanda suke Kano da kuma jihar Bauchi domin su kawo mana yadda ta kaya a hukuncin kotu da aka zartar a jiya. Kana kuma daga bisani akwai labarun wasanni da dumudumin su. Kasance tare da mu. Let me call them all. Eh? Okay. I should go? Close. Jama'a, barkanmu da dawowa bayan hutun takaitaccen lokaci. A yanzu zan kira Bashir Aminu, wato shugaban sashi na Internet Leadership Hausa, ya bayyana mana ya ya kalli wannan yanke hukunci da kotun sauraron karar zaɓen gwamna a jihar Kano ta zartar a jiya. Muhammad Bashir Aminu, kana tare da mu? Muhammad Bashir Aminu. To, Muhammad Bashir Amin ya makale. To, ban sani ba ko Abba yana tare da mu. Abba Ibrahim Wada. Kana jin mu, Abba? To, mu ba ma jin ka. Abba ma baya jin mu. Na'am? Yawa, idan kana jin mu, ya ka jiya ka nazarci wannan shari'a da aka zantar, ya ka kalli wannan shari'a a matsayinka na ɗan jarida mai kuma sa ido akan wannan shari'a da aka zantar? Ha, na'ura dai. Na'am. Ba na jinka sosai.
Shi daga matsayin gwamna sakamakon aron yanzu kuri'u da suke bai da suka buƙaci ko kuma suka bayyana cewa ai. To zan iya cewa dai gaskiya shari'a ta yi, kuma kowane ɓangare ya gabatar da hujjoji, kuma kowane ɓangare yana ganin cewa shi ke da nasara. Sai bayan da ita kotu ta yi hukunci, idan da zai rage shi ne mu ga matakin da ita jam'iyyar a NNPP za ta ɗauka, inda a daren jiya gwamna ya bayyana cewa za su shigar da ƙara, kamar za su ɗauka ƙara a mataki na farko, daga nan kuma za su kai har kotun koli, wanda nan gaba na da wajen dama har guda biyu.
Da ganin cewa sun kwaci hakkin su kamar yadda suka faɗa a hannun kotu, yayin da ita jam'iyyar APC take ganin ta samu dama, kuma wani ita ce dama ta farko da ta fara samu, kuma tana sa ran duk inda jam'iyyar NNPP ta yi, to tana fata ita ma za ta samu nasara a wannan kamar ɗaukar ƙara da NNPP ta a kotun ɗaukar ƙara. Daga nan kuma ko kuma yadda shari'a ta kasance za a yi tafiya har kotun koli. Kawai da abin da na fahimta wa abin da zai faru shine wannan shari'a kotun koli a nan kowace da kowanne ne ya samu nasara ma dai wanda za a kai mataki na ƙarshe, mataki ne na kotun koli, wanda kuma tun daga nan ne da abin da alƙalan kotun koli suka bayyana to shi ne fa zai tabbata. Kuma sai bayan wata shekara huɗu in Allah ya kai mu za a sake dawo ƙara haɗa zaɓe a nan jihar Kano. Kawai dai wani abu da mai sauraro ko kuma masu jin mu da masu kallo suke buƙatar sanin cewa idan har ta tabbata a ita jam'iyyar APC ta samu nasara a farko, to an cire ta jam'iyya, an cire jihar Kano daga irin jihohin da za a dinga zaɓe bai ɗaya kamar yadda ake a dokar Najeriya. Ya kamar yadda jihohin, kamar idan muka kalla kamar jihar Kogi, ragowar jihohin da ba a yin zaɓe daidai da ragowar jihohi idan kaka zaɓe ta kama, jihar Kano ma za ta shiga irin wannan sau da cewa za a daina yin zaɓe na gama gari a Najeriya ba tare da jihar Kano ba, sai bayan wajen wata 8 ko wata 9 ba an yi babban zaɓe na ƙasa, sannan za a dinga saka jihar Kano a cikin jerin jihohin da za a dinga zaɓe. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne ba gaskiya nake ganin ga dimokuraɗiyya, kuma wannan zai ba da dama ga duk ko kuma jam'iyyu ko kuma gwamnati.
Shine takaitaccen jawabi a wurin Abba. Muhammad Bashir Aminu, kana tare da mu, muna so mu ji ta bakinka yadda ka kalli wannan zartar da hukunci da aka yi. Na'am? Muhammad Bashir Aminu, ina jin network ɗinka yana mana tutsu. Sai dai to kai tsaye to da yake Muhammad Bashir ba mu same shi ba, bari mu garzaya jihar Bauchi, ga wakilinmu nan Khalid Idris Doya ya shigo domin ya bayyana mana yadda ta kaya a wannan shari'a tsakanin Ƙaura da kuma Sadiq. Idris, ya ka kalli wannan hukunci da wannan kotu ta zartar a jiya?
Ƙarar da APC da ɗan takararta suke yi ƙara ne da ya ginu akan batu na kaman jita-jita, sabili da yawancin shaidun da suka gabatar a kotu ɗin ba su nan a rumfunan zaɓen da suke ƙorafi a kai. Da haka kotun ta ce su 'yan masu ƙorafin sun gagara tabbatar da cewa ɗan takarar nasu ya ci zaɓen da suke ta magana a kai. Da haka ne ta kori wannan ƙara. Bayan da ta kora ta shi Bala Muhammad shi ne ya samu nasara a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Don haka a kaman saɓanin jihar Kano, gaskiya a Bauchi babu wani tashin hankali ko hayaniya da aka samu sakamakon wannan yanke hukunci, illa ma dai magoya bayan shi Bala Muhammad ɗin sun fito sun yi ta kaman za a iya cewa kaman rali na murna. Sai dai ralin nasu ma ba wai sun zaga gari ba ne, sun shiga gidan gwamnati ne suka yi ta taya murna da sauran wuraren da ba a rasa ba. Har zuwa yanzu dai Babu wani tashin hankali da aka samu sakamakon wannan yanke hukuncin. Sai dai a ɓangaren jam'iyyar APC ɗin, duk da mun ta ƙoƙarin ji daga ɓangaren su tun jiya ɗin, gaskiya da dama su sun ƙi yin magana ma akan wannan. Sai dai shi jagoran lauyan su, jagoran lauyan APC ɗin da shi ɗan Mr. Kola Olawaye San kenan, ya ce sun buƙaci a ba su kwafin hukuncin da aka yi domin za su samu su tattauna da shi ɗan takarar da suka tsaya masa, wato Air Marshal Abubakar, domin ganin sun je mataki na gaba. Kamar yadda na ce, an ta yi neman ɓangaren su APC ɗin a ji daga bakin su, kamar shi jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar Adamu Aliyu Jalla, sun ƙi magana don ya ƙi ɗaukan waya, ya ƙi amsa saƙonnin da aka tura masa tun jiya. Sannan daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓen shi Air Marshal Sadiq, su ma sun ƙi magana. Sai dai ɗaya daga cikin members ya ce lallai suna nan suna nazarin shari'ar kuma za su ji mataki na gaba. Bayan da aka yanke hukunci a shi a gidan gwamnati, gwamnan jihar Bala Muhammad ya yi jawabi ga al'umma, musamman masoyansa, inda ya nuna cewa wannan nasarar da ya samu daga Allah ne. Babban abin da jawabin nasu ya ɗau hankali shine ya yi kira ga su kamar waɗanda ya kayar da su zo su mara mishi baya domin ci gaban jihar Bauchi. To walala kiran nasa za su karɓa ko ba za su karɓa ba shine dai halin da ake ciki. Amma a jihar Bauchi, saɓanin kamar jihar Kano, nan gaskiya murna ne ake ciki, babu wani ƙorafi da aka samu har yanzu daga waɗanda aka kayar. Halin da aka samu kai kenan a jihar Bauchi.
To Idris Kali, muna godiya da wannan fashin baki da ka yi mana kan zaɓen gwamna wanda aka yanke hukunci a jihar Bauchi. Sai dai Idris Aliyu Dauda, duk da dai ba mu samu Bashir Aminu ba, amma a matsayinka na ɗan jarida, ya ka kalli hukuncin da aka zantar jiya to kafin nan dai ga Bashir ya shigo cikin shirin. Bashir, kana tare da mu?
Ina tare da ku, Malam Yusuf, barka da aiki.
To ya ka kalli yadda hukuncin ta kaya a jiya da a jihar Kano, wanda ake cewa Gawuna na jam'iyyar APC shine ya samu nasara, amma duk da dai ita jam'iyyar NNPP da ɗan takaranta Abba Kabir Yusuf ya sun ce lalle za su ɗauka ƙara akan wannan lamari, wanda za a iya cewa wannan za mu iya cewa wannan shine karon farko da aka samu irin wannan lamari a jihar Kano, wanda kotu ta sauke zaɓe daidai lokacin da gwamna ya fara gudanar da ayyuka daga al'ummar jihar Kano. Amma a matsayinka na ɗan jarida wanda ya nazarci wannan hukunci, takamamme menene dalilin da ya sa har kotu ta zartar da wannan hukunci ta ce ba NNPP suka ci wannan zaɓe ba?
To, Malam Yusuf, kamar yadda kowa ya sani cewa a tsarin dimokuraɗiyya ya ba wa dukkan ɗan ƙasa dama idan yana da zargi akan wani abu cewa an gudanar da shi ba daidai ba, ya garzaya kotu domin ya je ya ƙalubalanci nasarar abokin hamayyarsa a siyasance. So kamar yadda kowa ya sani, a Kano an yi zaɓe ranar 18 ga watan Maris, kuma zaɓen zarge-zarge da dama sun biyo cewa an gabatar da shi cikin kurakurai, musamman daga tsagin jam'iyyar adawa ko kuma jam'iyyar da aka kayar da ita daga kan mulki, wato APC, inda NNPP ta yi nasara da kusan ƙuri'a sama da miliyan guda ko kuma 927,471, kamar yadda alƙaluman zaɓen suka nuna a wancan lokacin, yadda hukumar zaɓe ta ayyana, inda shi ɗaya ɗan takarar ya samu ƙuri'a 800,000 da wani abu, kamar yadda INEC ɗin ta ce a wancan lokacin. So bayan nan ita a jam'iyyar APC da jagoranta tsohon gwamnan jihar Kano kuma shugaban jam'iyyar APC a yanzu, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun yanke shawarar garzayawa a gaban kotu don ƙalubalantar duk shari'o'in da jam'iyyar ta tsaya takara akan Kujeru mabambanta, tun daga kan gwamna, ɗan majalisar tarayya, sanata da majalisun jihohi suka shigar. To jiya Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddara ranar da za a yanke hukunci akan shari'ar da ake ƙalubalanta. Ita APC tana zargin jam'iyyar NNPP da yi mata cushen ƙuri'u, wanda take ganin cewa ita ta ci zaɓen ma idan aka cire wannan ƙuri'un da ta kira cewa ƙuri'un haramun ne, da kuma cewa ma shi ɗan takarar na jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ba ma halattaccen ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, tunda baya cikin kundin rijistar jam'iyyar, kamar yadda zargin ya bayyana. Da zarge-zarge da dama da maganar rikice-rikice a rumfunan zaɓe duk suna ɗaya daga cikin abubuwan da ita jam'iyyar APC ta ba da ƙarfi akan cewa lallai ma ita ta ci zaɓe, kuma tana ganin cewa in aka bi diddigin abin a hukumance, kotu za ta tabbatar da nasarar ɗan takararta Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A jiya ita kotu ta ce duba da hujjoji da kowane ɓangare ya gabatar, ita APC ta gabatar da shaidunta aƙalla sun kai mutum 35 ko da bakwai. Ita kuma jam'iyyar NNPP ta gabatar da shaidarta guda ɗaya tal, shine sakataren gwamnatin jihar Kano, wato Injiniya Baffa Bichi. So an yi watsi da wasu ɓangare na buƙatar jam'iyyar APC da take ƙalubalantar NNPP, inda a gefe guda kuma kotu ta ba da ƙarfi akan ƙuri'un bogi da aka cusa, kamar yadda ta ce ta gano akwai ƙuri'u aƙalla guda 160,000 da wani abu da aka cusa su, wanda wannan ƙuri'un na haramun ne, babu stamfi a jiki, babu kwanan wata, babu sa hannun jami'in hukumar zaɓe. Saboda haka in aka cire wannan ƙuri'a 166,600 da wani abu, ɗan takara da ya zo na biyu, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, shine ya yi nasara a zaɓen. Shine ƙuri'un jam'iyyar APC kamar yadda kotu ta ayyana a jiya, saɓanin wanda hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayyana, su ne guda 890,705. Sai kuma ƙuri'un jam'iyyar NNPP, wanda daman wancan alƙalamin shine alƙalaman da ita ainihin INEC ta ayyana a matsayin ƙuri'un da shi ɗan takara Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya samu. To a gurin kotu ma su ne dai ta ƙara tabbatarwa a matsayin ƙuri'un da shi ya samu. To da aka cire ƙuri'un jam'iyyar da ake zargin cewa NNPP ta yi cushen su guda 36,766, sai ƙuri'un jam'iyyar NNPP mai mulki a yanzu suka koma 853,939. Saboda haka an samu tazara ta 36,766. Da wannan ne ita kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar na APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya nasarar zaɓen da aka gabatar a ranar 18 ga watan Maris na shekara ta 2023. Kusan wannan shine da ya faru. Sai kuma bayan abin da ya biyo baya bayan sanar da sakamakon ƙarar shi, kamar yadda kafafen yaɗa labarai suka wallafa, kuma gwamnan ya yi taron manema labarai a daren jiya.
A gurguje, Malam Bashir, ba mu da lokaci, lokaci ya fara hararan mu. Kasan lokacin namu takaitacce ne kaɗai, muna so kaɗan yi ɗauraya akan jawabin da ka koro.
To jam'iyyar NNPP dai ta yi watsi da hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yi a matakin ƙasa, shi ma ɗan takara ya yi watsi, kuma sun ci alwashin garzayawa kotun ɗaukaka ƙara har zuwa kotun ƙoli idan hali ya yi. Wannan shine kusan abin da ya faru. Yanzu Kano muna cikin curfew, an garkame mu, ba ma zuwa ko ina har zuwa nan da ƙarfe 6 na yamma.
To muna godiya Malam Bashir, shugaban sashi na Leadership Hausa, intanet na Leadership Hausa. Muna godiya da wannan batu da yi. Idris Aliyu Dauda, duk da ka ji bayanan waɗannan wakilai namu, so kai a matsayinka na mai fashin baki, ya ka kalli waɗannan hukunce-hukunce da kotunan sauraron ƙaran zaɓen gwamnoni suka bi a jihar Kano da kuma Bauchi?
To, kasan dama Hausawa sun ce akwai ranar tafiya, akwai ranar dawowa.
Wannan haka yake.
Akwai ranar shiga ciki, akwai ranar haihuwa.
Wannan haka
To jiya an haihu. Dama mace da ciki ba abin da ya san abin ba, Allah kaɗai ya san abin da ta ko ta haihu a gargajiyance ko kuma a kai asibiti.
Mm. Wannan haka yake.
Ko dai ya kasance haihuwar guzuma ɗa kwance uwa kwance, ko jaririn ya mutu ya bar mahaifiyar, ko kuma mahaifiyar ta mutu ta bar jariri. Haka take kasancewa, dama rayuwa ce. Kuma kamar yadda na ce ɗazu, Kano lalle ta ci gaba da riƙe kambunta na ko da mai ka zo an fika.
Lallai kam.
Su ne aka yanke hukuncin zaɓensu daga Abuja ta Zoom, wanda shine e-judgment.
Eh, wanda ba taɓa yi ba kenan.
Ta fasahar Wanda ba taɓa yi ba sai a jihar Kano.
Zamani kenan. Hukunci ne na fasahar zamani kawai aka yi.
Hukunci na fasahar zamani kuma a Kano ne aka yi.
Aka bayar yi.
Alƙalan da aka yi suka yi wannan hukunci suka karanta har zuwa ƙarshe suna Abuja, amma waɗanda ke Kano suna kallon su, amma ba za su iya abin da su.
To na Bauchi ba?
Eh, na Bauchi haka ne dama shi ma kamar da ce, akwai ranar shiga ciki, akwai ranar haihuwa. Duk yanda aka yi dai, komai san dare, Hausa sun ce gari zai waye.
Dole mutum ɗaya Dole a ce ci.
Dole mutum ɗaya ne, ba a shugaba guda biyu, dole ɗaya ne. Sai dai kawai a rungume kaddara. Su kuma Kanawa, kamar yadda ne bayani jiya, ya kamata duk yan uwan juna ne.
Lallai kam da shi.
Duka waɗannan manyan 'yan siyasa duk abokan juna ne.
Wannan haka yake, gaskiya ne. Wannan haka yake, wata talakawa ne suke ɓata lokacinsu a kansu.
Idan ma mutum ya tuna cewa harshe da haƙori ana ɓatawa a cikin bakin ka suke, amma ba ni za ka yi wata sai ka ji ba daɗi.
Wannan haka yake.
Don haka a kai zuciya nesa.
Wannan haka yake.
Mulki na Allah ne, shi ke ba da shi ga wanda ya so.
Wannan haka yake. To a daidai wannan gaba za mu tafi filin wasanni domin mu ji mai Abba ya zo mana da shi, duk da dai ya shigo cikin shirin, amma ga ainihin fagen da yake kenan. Abba Ibrahim Wada, kana tare da mu? To Abba baya tare da mu. Ya so ya kawo mana labari na farko, shine Bayern Munich ta doke Manchester United a Jamus. Wannan batun Champions League, kasan da Manchester Ai ci 3-4.
Da ci nawa ne?
Kaga da Manchester da Bayern Munich group ɗinsu ɗaya a wannan rukuni na zakarun Turai.
Rukuni na yadda aka raba rukunin wasanni ba.
Lalle kam. To akwai labari na biyu wanda ya so ya kawo mana, shine a shi Pep Guardiola, wanda mai korar da 'yan wasa na Manchester City, Ya ce lalle Manchester City ba tana cikin tsaka mai wuya.
Manchester City.
Ban san wani irin tsaka mai wuya ba ne da Abba ya shigo cikin shirin zai zayyana mana wata tsaka mai ta ci zuwa yanzu Zuwa yanzu ma za a iya cewa 3-1.
Ta ci wasan da yi uku da nawa ne?
Zuwa yanzu za a iya cewa wannan ita ƙungiya ita cike da ƙarfin da duk wanda zai kara da ita sai ya ji shakka, saboda sakamakon suna da zaratan 'yan wasanni, tun daga na ciki wanda za a saka na ciki har zuwa na 'yan waje kenan wanda suke zaune a benci.
3-1.
Duk wanda ka ɗauko kasa mai kyau ne.
Ko da yake Hausawa sun ce mai ɗaki shi ruwa ke zuban mai.
Amma dai ba mu san shi ya san Ga kuma Solskjaer ya caccaki a halayyar 'yan wasan Manchester United. Shi wannan Solskjaer tsohon dan wasan Manchester United ne, kuma ya riƙe ya horar da ƙungiyar, ya cicciki 'yan wasan da irin halayyar da suke bayyanawa suke yi. Kasan da daɗewa an zarge su da cewa abin da coach ɗin yake so su yi ba shi suke yi ba, sai abin da suka ga dama. Wato akwai wasu 'yan lele waɗanda ba a iya zartar da hukunci a kansu, waɗanda suke yin abin da suka ga dama, wanda kuma sanadiyan haka ne ake tunanin cewa ƙungiyar ba ta samun nasara yadda ya kamata. In ka ga duba jiya ba ta yi losing ne, ta yi rashin nasara.
Jiya an mata lalas da tudis.
Eh, sannan kuma a ta Premier League wanda ta buga satin da ya gabata, nan ma haka an ƙara cinta ne. Kaga wannan za a iya cewa lallai in akwai laifin coach, akwai kuma laifin su 'yan wasanni. To duka a daidai wannan gaba ne za mu rufe labulen wannan shiri. Godiya ta musamman da injiniyoyin namu da suka sada ni da ku, tun daga Mr. Daniel da Mr. Celestine.
Da kuma abokin aiki na
Idris Aliyu Dauda.
Sannan kuma ba za mu manta da wakilanmu na Kano ba, tun daga Bashir Muhammad da Abba Ibrahim Wada da Kali Idris Doya da ke jihar Bauchi. Duka muna muku fatan alkhairi da kuma kasancewa ku cikin shigowa cikin wannan shirin da kuka ba da irin taku gudunmuwar har shirin ya kammala. Ni Yusuf Sha'ibu nake muku fatan alkhairi, ku kasance tare da mu gobe da misalin ƙarfe 9 idan Allah ya kai mu, domin dakon irin zafafan labarai da Leadership Hausa ta gabatar a gobe, idan za ta gabatar idan Allah ya kai mu gobe Juma'a. Sai an jima, ma'asalam.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word.